A cikin 'yan shekarun bayan nan, Najeriya ta Arewa ta samu kanta cikin mawuyacin halin rashin tsaro. Arewa maso gabas a Boko Haram, dubban mutane sun halaka, dubban dubbai sun rasa muhallinsu, dubbai sun rasa sana'o'i da kasuwanci. Arewa maso yamma tamu, satar mutane da shanu, ɗaruruwan mutane 'yan ta'addan daji suka sace, suke sacewa da jiya da yau da gobe. Ba mu da jiya da, sorry, da shekaran jiya da jiya da yau, amma ba mu fata su ci gaba da sacewa da gobe in Allah ya kai mu. Ɗaruruwan mutane ake ci gaba da sata don biyan kuɗin fansa, wanda kowa ya san wannan. An sace dubban shanu, an kuma kama, an hana noma da kiwo a wasu muhimman wurare na arewacin Najeriya. Ya kasance production, food security ɗinmu is threatened because of the activities of bandits. Waɗannan aikace-aikace na 'yan ta'adda sun kawo koma baya da dama. Issue na ilimi, kowa ya san yadda al'amarin satan mutane da ta'addanci a Najeriya arewa ya jawo koma baya na ilimi. Yanzu ko a za ka riƙa ganin da dama akwai lokutan da wasu makarantu mun kulle su, mun kasa yi saboda matsalar tsaro. Wata sa'a wuri bai zuwa, malamai ba su iya zuwa, ɗalibai ba su iya zuwa. Cases irin na Chibok, cases irin na gasu nan kala-kala ya sanya ilimi ya ja baya. Abu na gaba, matsala ta tattalin arziki. Mutane ba su iya zuwa su noma, bare su yi developing abincin, su yi growing, a je a saida, a yi kasuwanci, baya zuwa. Shanu, akwai lokacin da ma aka ce ba a sayar da su. Ka diba mahimmancin shanu ga rayuwar ɗan adam, musamman na Najeriya da arewa, aka ce a daina saida su da sauran irin wannan. Ya ja koma baya sosai, wanda ya ƙara sanya mutane cikin matsala sosai. Issue na lahiya, hatta wannan issue na tsaron za ga cewa ya addabi lahiyar mu. Mutane da dama ba a iya accessing ɗinsu, bare a kai masa abinci, ba su iya accessing inda abincin yake ko kuma inda lahiyar take. Wannan duk babban matsaloli ne da sauransu da mu'amala a arewacin Najeriya da dama.